أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa maza da mata, wannan fa'ida da zan bayar, kowanne mace ko namiji za su iya amfani da wannan, wanda yake da aure da wanda ba shi da aure, mace ko namiji za su iya amfani da wannan fa'ida. Kaɗan daga cikin amfanin wannan fa'ida shi ne tana magance matsala ta rashin sha'awa, mace ko namiji wanda ba shi da sha'awa ko ƙarancin sha'awa, mace ko namiji zai iya amfani da wannan fa'ida. Sannan abu na biyu, tana ƙara wa mace ni'ima, tana kuma ƙara wa namiji ƙarfi da kuzari. Sannan wannan fa'ida, kamar macen da take fama da ciwon mara wajen al'ada ko rikicin al'ada, za ta iya amfani da wannan fa'ida. Sannan kamar namiji da yake da mataccen maniyyi, shi ma zai iya amfani da wannan fa'ida. A taƙaice dai, waɗannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin da suke tattare da haɗa wannan fa'ida. Saboda haka mace ko namiji, mai aure ko mara aure, zai iya haɗa wannan fa'ida domin dacewa da amfaninta. Abubuwan da za a nema wajen haɗawa ga su nan kamar haka, zan lissafa su. Abu na farko, za a samo garin rumman cokali 5, za a samo garin girfa cokali 1, za a samo garin hulba cokali 3, sannan garin kanumfari cokali 2. Waɗannan su ne abubuwan da za a nema. Za a haɗe su waje ɗaya, a cakuɗa sosai, sannan a riƙa ɗiban cokali ɗaya a sa ruwa kofi 2, sai a tafasa. In aka tafasa, za a sauke, a bari ya huce, a tace, sannan a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Ga waɗanda kuma tafasawa zai ba su wahala, za a riƙa ɗiban teaspoon, ƙaramin cokali, za a zuba a ruwan zafi tafasasshe, za a bari ya yi minti 5, sannan a tace a sha, ko kuma a zuba a ruwan zafi na shayi, ma'ana a zuba a ruwan tea wanda yake ba shi da madara, shi ma za a bar shi ya jiƙu minti 5, sannan a tace a sha shi ma sau biyu a rana. Za a yi wannan fa'ida tsawon sati 2, insha Allahu za a rabauta da waɗannan fa'idoji da muka yi bayani a baya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Kar ku manta, idan kuna amfana, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan wanda yake son shiga group namu, akwai link a description, zai iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.